Akan wasu waɗanda suke kan ba su hangen gobe. Babu ko shakka, magana ce sananna irin yadda wasu hankalinsu baya kwanciya sai sun ga ana cikin fitina da tashin hankali, sai hankalinsu ya kwanta. Su haka suke so. Wasu na kira cewa a zo a yi irin zanga-zangar da ake yi a ƙasar Nepal, a kifar da gwamnati. Bahaushe yana cewa abinda babba ya hango, yaro ko ya hango rimi ba zai gan shi ba, sai ya samu kansa tsamo-tsamo cikin fitina, sai ce ina ma da na saurari iyayena. Wannan ta riga ta wuce. Duk wanda ka ji yana ina ma, to ta ɓaci. To ƙoƙarin harzuka mutane kuma, mu sani duk wanda ya harzuka al'umma da wata mummunan manufa tashi, to dai abin da ake faɗa ne, abin da kuka girba, kuka shuka, shi za ku yi me? Shi za ku girba ko? To muna roƙon Allah Ta'ala ya tsare ƙasarmu daga faɗawa cikin fitina. Kafin nan, muna amfani da wannan dama muna isar da saƙo kamar guda biyu. Saƙo na farko ya fi tafiya zuwa ga hukumomi, hukumomi ko ka ce gwamnati kai tsaye. Abin da yake faruwa a ƙasar Nepal na hatsaniya, zanga-zanga, wanda hatta kai ga an kashe matar shugaban ƙasa kamar yadda suke faɗa. Manyan jami'an gwamnati an kashe da dama, wasu kuma an yi amfani da helicopter an ɗauke su, an tsiratar da rayuwarsu da ƙyar. Idan ka ga mai mulki an hau saman gini an zuro mai igiya ya makale an gudu da shi, kai ka san ta gama ɓaci. To wannan abin da babu so ya ɓaci yasa za mu gaya muku wannan magana. Mu sani cewa abin da ya faru a ƙasar Nepal na harzukan matasa ya faru ne sakamakon zaluncin shugabanni. ‘Ya'yansu kaɗai ke iya zuwa makaranta, ‘ya'yansu kaɗai ke iya zuwa jami'a, ‘ya'yansu kaɗai ke iya zuwa ƙasar waje asibiti, ‘ya'yansu kaɗai ke iya tafiye-tafiye, daga su sai iyalinsu. Wannan zaluncin ne yake tafiya yau da gobe, yau da gobe, yana wa al'umma ciwo, har aka kai tura ta kai me ta kai bango, aka samu wannan matsala. Sakamako ne na mummunan zaluncinku, zalunci na shugabanni, sakamako ne na rashin kishin ƙasa. A ce maka wai layin wutar lantarki a cikin shekara ɗaya a Najeriya ya faɗi sama sau 200, sama da sau 200. Wannan ƙasa akwai wasa a cikinta. Ita dai Najeriya ba ma ka tsayawa lissafin zaluncin da ake cikinta, saboda kana ba kanka wahala ne. Kowane ɓangare ka kalla, zaluncin ne a kwance kawai. Zaluncin da ake a Najeriya fa bai kai zaluncin da ake a Nepal ba, don sun ma fi mu ci gaba nesa ba kusa ba. Amma saboda abin zalunci sunansa zalunci, mun ga inda aka kai. Da wannan muke kira ga shugabanni a Najeriya, ku riƙa sauraron social media ɗin nan, ku mai da hankalinku akan social media ɗin nan. Abin da ka ji matasa suna faɗa wa juna cewa a yi kaza ko a zo a yi kaza, wannan abin kada ku yi wasa da shi. Kafin a ankara ya riga ya fashe. Kuma abin da ake yi ɗin ba ku daina ba, an yi maku wa'azi, mun faɗa muku a sirri. Wallahi Allah ya sani, shugabanni, mun faɗa muku gaskiya a sirri, kuma ku shaida ne, Allah shaida ne. Mun faɗa muku akan mimbari cewa yara a ƙasar nan, matasa, ba aikin yi, ba makaranta, babu abinci, babu tsaro, babu komi. Mun faɗa muku cewa abin da ake yi fa, komi ka gani ya yi sama, wata ran zai dawo ina? Zai dawo ƙasa. Da wannan muke kira ga gwamnati da hukumomi, tun daga shugaban ƙasa zuwa gwamnoni, zuwa sanatoci, zuwa reps reps, da duk wanda ke da madafun iko. Wallahi ku sani, abin da ya faru a ƙasar Nepal yana fa iya faruwa a ƙasar ku, don magana ɗaya ce, yanzu duniya a tafin hannu take.
Abin da ake yi a nan gidan, nan gidan suna kallo. Abin da ake a can ƙasar, nan ƙasar suna kallo. Mu dai namu bai wuce jan kunne ba da gaya muku gaskiya. Ba za mu fasa gaya muku ba. In kun ga dama ku ɗauka, in ba ku ga dama ba, yadda ake ɗaukan waɗancan a helicopter ana guduwa da su, kuma haka za a ɗauke ku ana guduwa ku. A lokacin ba abin da za mu iya muku idan ba a haɗa da mu ba kenan. Don mutane da dama suna kira cewa a haɗa da malamai do a kashe, a haɗa da masu wa'azi do a kashe. Ai ina jin mutane na faɗin wannan. Allah ya sauwaƙe. Don haka ku gyara. Abu na biyu, kira ne ɓangaren matasa. Matasa, ku saurare mu da kunnen basira, ku kalle mu da idon basira. Bari in gyara ku ganni da kyau. Matasa, wanda yake ziga ku cewa ku yi zanga-zanga yana muku shigo-shigo ne ba zurfi. A addinin Musulunci, in dai kai mabiyan Annabi Muhammad ne, in dai kana son Annabi, to ba za ka fito zanga-zanga ba, domin Annabi ya hana. Manzon Allah ya hana yin fito na fito da shugabanni. Inda ya halatta, wallahi mu ne a gaba. Ba wanda muke jin tsoronsa. Me zai mana? Mutuwa ɗaya ce, kuma mun rayu bima fihil kifaya. Rayuwar da muka yi, alhamdulillah. Amma me idan Annabi ya hana, mun hannu, kamar yadda za mu ji a cikin huɗuba. Waɗanda suke kira ƙasar mu ta faɗa cikin abin da waccan ƙasa ta faɗa, ba sa hangen sharrin roman, kawai suke kallo. Yanzu a ƙasar Nepal an ƙona gidan shugaban ƙasa. Wannan alheri ne? Allah kaɗai san dukiyar da aka ɓata. An ƙona gidajen ministoci, an ƙona majalisa, an ƙona asibitoci, an ƙona wurare. Ka yau da safe ma an wayi gari ne da ƙone-ƙonen motoci da gidajen mutane. Akwai alkhairi a ciki? Wani Allah ya hore masa gidan mai, ka zo ka cinna mai wuta. Wani Allah ya hore mai tanka, ka cinna mata wuta. Wani Allah ya bashi shago, ka cinna mai wuta. Abin yana kama da hassada da ƙin Allah. Da wannan muke kira ga matasa da aji tsoron Allah. Wallahi zanga-zanga ba ta taɓa zama mafita ga wata al'umma ba. Yanzu ƙasar kafin a dawo da gininta sai an wahala. Ka je ka karanta littafin da aka ce Jewish Conspiracy, ka karanta shi, Jewish Conspiracy. Abinda suke cewa, duk ƙasar da muka cinna mata rigima, ƙasar ta watse, aka yi zanga-zanga, aka yi ƙone-ƙone, aka lalata dukiya, aka ci mutuncin juna, aka yi wa mata fyaɗe, al'amura suka lalace, suka ce sayamuddu ila daulati iwadan la mafarra laha min ta'alluqi bihi. Daga ƙarshe dole ƙasar ta zo wajen mu, Bankin Duniya, mu masu cinna fitinar, mutane su nemi bashi. Sayamuddu ila daulati iwadan, dole su zo neman bashi, ba yadda suka iya wajen ƙara gina ƙasar. Yau a ɗauko ka a baka shugaban ƙasar Nepal, ta ina za ka fara? An rusa wuraren abinci, an rusa wuraren samun kuɗi, an rusa central bank, an rusa wannan, an rusa wannan, an lalata ko ina. Idan aka baka shugaban ƙasar yau, ta ina za ka fara? Me za ka siyar ka tafiyar da ƙasa? Mulki kuma sai da me? Bai yi sai da kuɗi. An ziga ku, kun ƙona ƙasar ku. Suka ce bashi zai kawo ku wurinmu, bashinmu kuma akwai sharaɗi. Idan za mu ba ku bashi, sai kun yarda da auren jinsi, sai kun yi kaza. Wannan karatu ne mai faɗi, ba sai na kawo shi a nan ba. Wai me nake so in nuna mana? Matasa, wanda yake ziga ku akan zanga-zanga ba masoyinku ba ne. Yanzu an ɗauki nauyin wasu mutane suna na a social media, mutum yana magana amma ba a ganin sa. Kuma wai a ce hukumomi ba su san wannan ba, wallahi ƙarya kuke, kun sani. Wallahi ƙarya kuke, kun sani. Mutum yana magana, lokacin da muka yi magana akan Jaruma Hausa za ta hasala fitina tsakanin Fulani da Hausawa, muna ta magana aka shiru. Yau ina Jaruma Hausa? Ta kauce, amma fitinar tana nan. Yau akwai inda Bafulatani bai isa ya je ba sai gawarsa. Yau akwai inda in Bahaushe ya shiga sai gawarsa. Gaba muka yi ko baya muka yi? Baya muka yi, kuma kowa yana la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Don haka duk wanda yake so ya cinna fitina a ƙasa, ya yi tunanin makoman mahaifiyarsa, makoman 'ya'yansa, makoman wannan ɗan zaman lafiyan da muke da shi har muna sallah. Idan muka rena shi, Allah ya janye shi, ba mu san abin da zai biyo baya ba. Da wannan muke ce matasa, ba zanga-zanga a Musulunci. Iya abin da za mu faɗa, in kun ga dama ku ce aiko mu aka yi, ku ce an ba mu kuɗi, ku ce an mana kaza, wannan ya rage naku. Zargi dama an saba yi, mafiya yawan masu zargin nan 'ya'ya ne marasa tarbiyya, an koya musu zagin mutane. Allah ka gyara zuciyarmu.
Don haka, ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Bayan wannan, manzon mu Annabi Muhammad yake cewa: ta'awwazu billahi minal fitani, ku nemi tsarin Allah daga fitintunu, ma zahara minha wa ma batan, fitinar da ta bayyana da fitinar da ta ɓoyu, ku nemi tsarin Allah daga fitina. Idan aka ce fitina, wani suna ne gama gari, yana nufin abubuwa da yawa. To ku nemi tsarin Allah daga fitina. Allah ka tsare mu daga fitina. Hadisin yana cikin Bukhari, hadisi na 788. Allah ta'ala ya ce: wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron fitinar da in ta taso ba ta shafan wanda ya jawo shi kadai. Yanzu waɗanda suka tada zanga-zanga a ƙasar Nepal sun cimma burinsu, shugaban ƙasa ya sauka, har ma ya gudu. E, amma ne abinda ba su yi lissafi ba, yanzu an ƙona gidan shugaban ƙasa, wanda ba gidan baban shi ba ne, gida ne na ƙasa. An ƙona wurare mahimmai, wanda bai ji ba bai gani ba, an ƙona shagonsa, wani an ƙona motarsa, wani an ƙona gidansa, wani bai san inda ɗansa yake ba. Kai, Allah ya ce ku ji tsoron fitina wanda in ta taso ba ta shafan wanda ya jawo shi kadai. Duk inda aka yi fitina, ka je ka bincika, duk ƙasar da aka sami irin wannan fitina ta gurgunce kenan, ta lalace kenan. Amma mutane abin da suke so a yi kawai, a yi kawai. Shi yasa za a kai lokacin da malamai suna a'a, jahilai suna a tafi, malamai suna a bari, jahilai suna a yi. Idan ta zo ta faru, fitinar sai ta cinye jahilan, ta cinye malaman, ta cinye wanda bai ji ba bai gani ba. Allah ka gyara zuciyarmu. Mu kan muna tare da maganar Annabi Muhammad. Ko ya zamani zai juya, yanzu fitinar da ke faruwa a waccan ka, waye bata shafe shi ba? Lallai kashe-kashen da yake faruwa tsakanin mutane a wuri daban-daban fitina ce, jarabawa ce. Kamar yadda wannan fitina ai ta faru cikin al'ummomin baya waɗanda suka shuɗe. Allah ta'ala ya ce: man yuridillahu fitnatahu, mutumin da Allah ya so ya jarabce shi da wata fitina, falan tamlika lahu min Allah shay'a. Allah ya ce wa Annabi ba abin da ka mallaka masa, ba abin da zaka yi masa. In dai Allah ya so ya jarabci mutum, sai basirarsa ta gushe, sai jarabawar ta zo, a lokacin zai gane me ake nufi. Wannan rigima da ake ta bandit, wallahi da gwamnati ta so, gwamnatocin baya da sun yi maganin fitinan nan tun da wuri. Lokacin da za a yi Boko Haram, Sheikh Jafar Mahmud Adam, Allah ya gafarta masa, ya ce ga wata fitina nan tana tsurowa a jihar Borno, wata fitina ce a cikin murhu, ana iya zuba mata ruwa kofi ɗaya ta mutu, amma in ta fito daga murhun nan, ko da tanki 100 za a sa ba ta mutuwa. Waliyin Allah. Har yau ba a kawo ƙarshen Boko Haram ba, sai ƙarya. Har yau ana dai kawai ɗan dafe-dafe ne, amma ba kai ƙarshen abin ba. Sai kuma ga bandit. Tun lokacin da aka fara, rigima ce tsakanin mai gona da mai shanu. Maimakon a tsawatawa alƙalai su yi adalci, 'yan sanda su yi adalci, a ji tsoron Allah, aiwa Bafulatani adalci, aiwa mai gona adalci. Abinda Bafulatani ya ci ya biya iya abin da ya ci, kar ya zama ya ci abin ₦10,000 an sa an cinye mishi shanu 10, domin shanu 10 ai ba 10,000 ba ne. Haka aka yi ta yi, daga ƙarshe da yau ga inda muke. Sai kuma an samu malamai masu ruɗa al'umma. Wani malami ya ce a yi sulhu a zauna lafiya, wani ya ce ba sulhu da ɗan ta'adda. To tunda ba sulhu, me za a yi? Yaƙi shekara 13 ba kawo ƙarshe ba. Wa ka tanada wanda zai yaƙin? Ka shirya? Wannan ya ce a sulhu, wannan ya ce kai a sulhu. Shin wai wannan matsala ba ta kai malaman Najeriya su yi zama a kanta ba, su fito mana da mafita guda ɗaya? Ko haka ya kamata malamai su sa hannu, kowa ya zaman shi? Al'amari yana cin mu dare da rana. Yau akwai garuruwan da in ba jirgin sama ba, ni dai wallahi ba za ni ba. To kaji, in ba jirgin sama ba ban zuwa. Eh, hanyar lafiya bi ta da me? Yawwa, wannan shine matsayata ni, tunda ai ba dole sai na je ba. Ko da aikin haji ne, in akwai matsala hanya an yafe mani. In Juma'a za ne, akwai matsala hanya an yafe mani. To ya zaka cusa ne a halaka? Ina jin na gani. Bayan Allah ya ce wala tulqu bi aidikum ila tahluka.
Akwai garuruwan da ba a iya zuwa. Duk garin da ka bar kilomita 20 daga cikin gari, rayuwarka dai kawai tana cikin gadari, sai abin da ka gani. Yau fa haka muke rayuwa. Kuma wai in an faɗa sai wani ya ɗauka goyon bayan wani ɓangare ake banda wani ɓangare. A'a, ni na faɗa na ce inda wanda yake da mafita kyakkyawa akan matsalar 'yan bindigan nan na daji, don Allah ya daina zage-zage, zo ya kawo mafitar. Ko ba shi ba ne? In kana da wata mafita, ka kawo ta. Shekara 13 dai ana yaƙin, je ka lissafa, yau shekara 13 ana yaƙin, har yau dai ba kawo ƙarshen yaƙin ba. Sai a ce mana yau an kashe Turji, sai ka rasa Turjin nan guda nawa ne. An kashe Turji ya kai so 10, an kashe Dogo Gide ya kai so 10, kamar yadda an kashe Shekau ya fi so 10 a ƙasar na aka yi. Kuma wani lokaci hukuma ne za su faɗa mun yi nasarar kashe Shekau, sai kuma a zo a ga Shekau yana zagin su. Kaga dai yanzu don Allah, Shekau ya ƙarya ko su suka yi ƙarya? Nawa aka yi? Manzo Allah ya gaskiya ya ce wa malikun kazzab, shugaba maƙaryaci. Ba su muke da su ba, ba maƙaryatan ba ne? Da lokaci gare mu sai mu lissafa ƙaryarsu. Ko ba su ƙarya ba ne? Maƙaryata ne, mayaudara kuma maha'inta. Ƙasa ta yamutse. Wannan kashe-kashe fitina ce. Allah ta'ala ya ce mutane suna zato su ce sun yi imani, mu ƙyale su ba jarabawa. Wane su? Hakika mun jarabci wanda suka zo kafin su. Da jarabawa ne Allah yake gane masu gaskiya, yake ware maƙaryata. Ka je ka bincika, wa ya taɓa zaton yankin arewa zai fada cikin fitina? Lokacin da muke tasowa muna matasa, ban san yankin da ya kai arewa zaman lafiya ba. Jihar Filato ba rigima, jihar Kaduna ba rigima, Katsina ba fitina, Kano ba fitina, Sokoto, Zamfara, kai Turawa suna zuwa arewa yawon buɗe ido, musamman Kaduna da Filato. Aka lallaba, aka lallaba, aka cusa mana fitina. Wani wuri aka cusa fitina addini. Har yau ka je ka tambaya a Filato, faɗa ya mai da musulmi Kirista? A'a. Faɗa ya mai da Kirista musulmi? A'a. Ka je Kaduna ka tambaya, rigima ta mai da Kirista musulmi? A'a. Rigimar ta mai da musulmi Kirista? A'a. Ashe dai ana nan a inda ake, sai cin mutuncin juna kawai, amma ba abin da aka cimmawa zuwa yanzu. Su ko 'yan siyasa miyagu kenan, 'yan siyasa miyagu suna amfani da damar. Idan suka kalle ku suka ga mahaukata ne ku, ƙabilanci ne matsalar ku, sai su cinna muku ƙabilancin, su koma gefe. Su a wajensa a majalisa babu ƙabila, magana ake ta sata kuɗi kawai. A to tunda sun ga mahaukata ne, ba su da hankali, sai su yi amfani da ƙabilanci a wurin. Wurin da suka ga kowa takurarre ne wurin addini, bai iya haƙuri ya kalli addinin wani sai dai nashi, sai su ce to waɗannan 'yan addini ne, kai jabiyar, kai jabiyar, ku kabra su. Sai a yi ta yi, a ta zagi. Haka dai muke. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mu sani abin da ake cewa zalunci shine a ɗau abu a ɗora shi ba inda ya dace ba, ba gurbinsa ba. Ɗora abu ba a gurbinsa ba, al'umma ce take shan wahala. Ko da shugabanci ake bayarwa, aka ba mutumin da bai dace ba, al'umma ce ke shan wahala. A to ai mu Abuja mun gani, ka san mu mutum ko da bai da addini, in yayi daidai za mu yi masa adalci. Wannan shine mu. Ka duba ministan shekara 8, ministan yanzu Wike ya fi shi amfani, sai dai idan baka da adalci. Mu da muke na Abuja, wancan kaga namu ne musulmi, amma mara amfani. Shekara 8 yayi ba abin da zaka nuna na zo a gani. Amma wannan Wike ko yau ya sauka, mu da yankin Abuja ya mana amfani daban-daban wanda za mu iya nunawa. Dan baya addini mu bai nuna ba za mu yi masa adalci ba. Jama'a, muna gane wannan? Mu Allah ya ɗora mu ne akan yin adalci. An kawo mutumin da ya dace, wanda zai wa al'umma aiki, duk da akwai kurakurai, ba fa yadda za a yi shugabanci ba kuskure, bai yiwuwa. Amma dai ne wata 8 na Wike ya fi shekara 8 na wancan ɗayan, sunan shi ma na manta, ya fi shekara 8 ɗinsa, don ba wani amfani. To wannan shi ake cewa lalacewa, ɗauko wanda bai da amfani ga al'umma a ba shi dama, al'umma ce ta shan wahala. Yanzu ku duba abin da ya faru a jihar Kebbi. Asibiti cikin ruwa tsamo-tsamo, Matsaloli a harkar lafiya, alhamdulillahi, muna wa gwamna godiya, ya Comrade Alhaji Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, yana jin labari ya cire kwamishinan lafiya. Bai yiwa a baka amana ka kyala al'umma cikin wahala. Abinda gwamnan ya yi daidai, kuma jama'a in sun ga ba daidai ba su fito su ce an yi ba daidai ba, amma ba cin mutunci, ba sai ka yi zagi ba. Wuri kaza akwai matsala kaza, ku faɗa, ku nuna haƙƙin ku ne a gyara, haƙƙin ku ne, amma kar ka ci mutuncin kowa, kar ka zage shi, kar ka taɓa mutuncinsa, kar ka kira shi da wani sunan da bai dace da shi ba. A'a, ka faɗi matsalar, a yi addressing ɗin matsalar, a zo a gyara ta. Yanzu an faɗi matsalar kwamishinan lafiya, gwamna ya cire shi, wanda za a kawo, kaga ai da na gaba ke gwada me zurfin ruwa. In shi ma ya zo ya maimaita ne, shi ma gaba yi. In kuma zai yi abin da ya dace, to yi abin da ya dace. Inda haka ake yi, za a samu sauƙi. Duk wanda ya gaza, a yi gaba da shi. Kai, wannan ƙasar tamu, malam, ana shan wahala. Shi azzalumi, bari ku ji yadda yake, yakan hau dokin gafala ne ya jefa kansa cikin halaka, wa ya atadi alal huquq, yayi ta ta'addanci akan haƙƙi. Wai misali a ce maka ɗan bindiga ko Bello Turji ko wani ɗan bindiga, wai ya fito yana cewa wai shi ma an cuce shi, don haka kana kashe mutane. To don an cuce ka, waɗanda ka kama ka ɗaure su suka cuce ka? Ba su suka cuce ka ba. Waye cuce ka? Waye abokin faɗanka? Ka hada mutane zaman lafiya, ka ce an cuce ka. Don an cuce ka adireshi ne, dama ce ta kashe mutane? Ni waɗannan 'yan bindiga ina son tambaye ku, shin wai duk zaluncin da aka yi maka sai ka ɗau makami ka kama kan mai uwa da wabi, kana kashe wanda bai ji ba da wanda bai sani ba? Haka ake yi? Wace irin ƙasa ce wannan, yadda ka san dajin dabbobi? Shi azzalumi yakan yi ta'addanci akan haƙoƙi, ya gafala ran da za a tsaida shi gaban Allah, ran da za a tsaida shi a gaban Allah, domin ƙarshen zalunci nadama ne, ƙarshen zalunci asara ne. Allah ta'ala ya faɗi, ya ce wa yawma ya'addu zalimu ala yadayhi, rana tana nan tafe wanda azzalumi zai ciji hannunsa, ba yatsa ba, hannun zai cije gaba ɗaya. Ya ƙulu ya laitani ittakhaztu ma'ar rasuli sabila, ya ce ina ma da na sani, da na bi hanyar Annabi Muhammad, hanya ta adalci. Ka duba abin da mutanen Makka suka yi wa manzan Allah. Sun sa mai ruɓaɓɓen kayan cikin raƙumi, Annabi yana sallah, abin ya danne shi, Annabi ya kasa tashi, sai da ɗiyarsa Fatima ta zo ta ture a kansa. An hana Annabi bacci, an yi shirin kashe shi, ba abin da ba a mai ba. Radda Allah ya ba shi ƙarfi, Annabi ya ci Makka da yaƙi. Tun a hanya ya fara gaya wa sojojinsa, mun zo yaɗa kalmar shahada ne, mun zo yaɗa musulunci ne, ba mun zo kashe mutane ba. Annabi yana cewa wanda ya shiga gidan Abu Sufyan fa huwa amin, kada wanda ya taba shi. Wanda ya shiga ɗakin Ka'aba, Annabi ya ce fa huwa amin, kar wanda ya taba shi. Kai, wanda ma ya shiga gidansa ya kulle, Annabi ya ce fa huwa amin, kar wanda ya taba shi. In ba wanda ya tasan muku ba, kowa ku ƙyale shi ya zauna lafiya. Suna gidaje, Annabi ya zo, aka zubar da gumakan Ka'aba, Annabi ya zauna gefen Ka'aba, aka yi sallah, yana zaune da sahabbai, sai ga manyan Qurayshawa waɗanda suka yaƙai jiya, suka kashe masa mutane, suka ci mutuncin al'ummarsa, suka ce to yanzu ga mu mun zo, yadda ka faɗa haka za a yi, yanzu gari ya koma hannunka, kai ne sarki, mu ne bayi. Annabi ya ce me kuke tsammanin zan muku? Kun kashe sahabbaina, kun ci mutuncin mutane na, ba abin da ba ku yi ba, me tsammanin ku? Suka ce in dai Muhammadun da muka sani ne, baya rama cuta da cuta. In dai wanda muka sani ne, mai haƙuri ne. In suka yaba wa manzan Allah kan kyawawan ɗabi'u na manzan Allah. Annabi ya ce to gaba ɗaya ku je, na yafe muku. Wasu ba su koma gidajensu ba sai da suka shiga musulunci. Ka zo kana mutane wata shegantaka, in dai mabiyin Annabi ne kai, to kai koyi da Annabi. Ka ce an cuce ka, dan an cuce ka ya baka dama ka fito ka kama fashe-fashe a titi? Haka ya kamata? Daga ina ka koyi wannan? Allah ka gyara zuciyarmu. Ranar lahira, yau la yanfa'u zalimina ma'aziratuhum, rana ce da uzuri, hanzari, excuse da azzalumai za su kawo ba zai amfane su ba.
Shi yasa Allah ya ce walahumul la'anatu, za su tashi ne ƙarƙashin tsinuwan Allah, walahum su'ud dar, suna da mummunan makoma. Allah ya hana zalunci, ya haramta wa kansa zalunci. Don haka shugabanni, ku kiyaye zalunci. Mu dai muna hana matasa, kuma muna jan hankalin matasa kada su yi zanga-zanga, amma matsin rayuwa da ake ciki, wallahi ba ku sani ba ne, kila ba a gaya maku. Wanda yake Abuja yana ɗan cin Indomie yana samun sauƙi, amma waɗanda suke jihohi ana shan ɗan karen wahala. Kaga mutum ya yi text, magidanci ya text a bashi 1,000, 1,000 fa. Kai ka sa akwai masifa. Yanzu mai kuɗi kawai ɗan siyasa shine mai kuɗi. In kana son kuɗi ka tafi siyasa, in baka siyasa to kana cikin matalauta. Ku sani rana za ta zo da za ku rena kanku, ran da matasa za su ba ku kashi su yi maganinku, in ba sa aka yi ba su haɗa da mu. Wannan ita ce gaskiya. To tunda ba hankali gare su ba cikakke, gani suke ma goya maku baya ki. Ba ku muke goya baya ba, muna faɗin addini ne, haka yake kawai. To kaji, ba ma jin daɗin zaluncin da kuke yi. Muna cikin wanda zaluncin ku ya shafe mu tun a primary school. Idan ina gaya ma da ne primary da ƙyar, na yi secondary da ƙyar, na tafi gaba da ƙyar, da ƙyar ake yi, da ƙyar da jibin goshi. Kuma nan duk wanda zai gaya maka da yawa, in dai ɗan talaka ne, ya sha irin wannan wahala. Yara gare mu masu ƙwaƙwalwa, masu son su yi karatu, amma ba dama. Wani baya iya rubuta SSCE, wannan ya jaraba ya fita makaranta bai iyawa, bare ya biya kansa jami'a. Wayanda suka yi makarantar boko kyauta, jami'a kyauta, hada pocket money ake basu, kuɗin kashewa, yau su suka hana 'ya'yan talakawa makaranta. To kada ku ƙure su. Idan kuka ƙure su, wallahi za mu koma gefe. Rana irin wannan sai dai mu yi huɗuba akan alwala, kamar ba mu san abin da ke faruwa ba, mu kauce mu bari su ba ku kashi. Kuma za a kai ranar. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mu sani dalilin zalunci ake samun saurat, revolution daban-daban a cikin al'ummomi, kamar da ya faru a Nepal. Idan ko aka samu irin wannan matsala fa, ba ta tsayawa inda ake so ta tsaya. Wa bittali tanzaliqu fil fitan, ƙasar za ta fada cikin fitina iri-iri. Wannan ita ce gaskiya. Duk wata fitina da ta faru, ko da al'umma suna da laifi da kuskure a cikinta, to shugabanni ku kuka jawo ta. Wannan ita ce gaskiya. Shugabanni su ne mafi laifi, su suke janyo ta. A fidda kuɗi a yi maka kuɗin cokali, kuɗin takalmi, kuɗin hula, kuɗin riga. Ga wani can a asibiti yana nishi, yana nishi zai mutu, yana neman 5,000 ko 10,000 a ceci ransa, ƙarshe sai dai ya mutu. Ba haka ake ciki ba? Wutar lantarki babu, ruwa babu, hanya ta ƙwarai babu, tunda ba ku bin hanya, jirgin sama kuke hawa. Shugaban ƙasar Nepal a ba shi dama ya je filin jirgin ma ya gudu, bai samu dama ba. Yadda ake ɗaukar zomo a rataye shi, haka ake rataye shi a jirgin abin nan mai yake helicopter. Kowa ya gani. Duk wa'azin da za a yi ba ku ji. Wallahi ku kiyaye, zaluncin ya yawa. To kaji, 'yan majalisa sun koma 'yan amshin shata. Duk abin da shugaban ƙasa yake so, ko daidai ne ko ba daidai ba ne, sami'ina wa aɗa'ana. Ina ma da Allah kuke ma wannan biyayya, da kun zauna lafiya. 'Yan majalisa 'yan amshin shata, 'yan amshin shata, abin da ake so shi suke yi. Kawai zai aiko takarda ne, zan ciyo bashi, su ce karɓo. Yanzu Najeriya ana bin mu sama da tiriliyan 120, yadda ka san ƙasar mahaukata. Tiriliyan 120 ƙaramin magana ce? Wannan abin da kuke ga fitina ce, masifa ce. Ana bin mu bashin da ya fi tiriliyan 120 bashi. Ka tambaye su, uwarwa kuka saya da bashin? Duk wanda ya ce, ka ce uwarwa ka saya, ka nuna mana abin da ka saya wanda zai mana amfani. Makaranta yayan mu ka biya, masallaci ka gyara mana mu sallah, titi kai kada mu hadari. Faɗi uwar da ka saya. Kawai Turawa ka kai mawa, iyakata kenan kawai, shugaban barayi. Haka fa ake tafiya. Muna gaya muku corruption A samu compromise akan haƙƙin mutane, a wayi gari ƙasa ta shiga hatsaniya. Wannan fa shugabanni ku kuke jawowa. Allah ya gyara zuciyarmu. Don haka ba mu ce dole dole ba sai an harzuka al'umma. Abinda muke cewa kada yi, domin harzuka al'umman yana kaiwa zuwa ga taurin kai da fito na fito. Shi ko fito na fito idan aka yi a ƙasa, ga abin da yake haifarwa: yana haifar da alfauda wal fasad. Za a samu hatsaniya, za a samu fasad, wato za a samu kashe-kashe da ƙone-ƙone kamar yadda muke gani a wata ƙasa. Ga yanan dai yanzu ƙasar Nepal, idan kana neman misali ka kalli ƙasar Nepal. Menene ya faru? An darkake abubuwa masu amfani a ƙasa, yara ne fa 'yan tsiraru. Aka ɗan samu matsala nan Najeriya, aka ɗan yi wata hatsaniya a Kano in za ku tuna. Babban minista, tsohon minista na sadarwa, babban malami Professor Isa Ali Ibrahim Pantami hafizahullahu ta'ala, ya nuna kishi, ya yi mana wata cibiya ta koyon kwamfuta da sana'a a jihar Kano, wanda ɗan Jigawa zai zo, ɗan Borno zai gangaro, shi ma ɗan wancan zai zo, a haɗu a nan a koya. An sa kwamfuta sama da kwamfuta 300. An kashe kuɗi, biliyoyin kuɗi. Ya yi wannan ne domin kula da al'ummarsa, domin daraja al'ummarsa. Yara ƙanana aka ziga su rana ɗaya suka yi kace-kace da wurin, suka lalata kwamfutoci. Mutum wai za ga an nuno shi, wai ga shi ya saci kwamfuta, ya goya a baya da tafiya, ka rasa gidan uwar da zai kai. Haka yaran nan suka lalata wannan wurin. 'Yan kudu suna can suna amfana da nasu, mu kuma namu 'ya'yanmu sun rusa. Gobe za mu ce bai yi mana ba? Muna da bakin faɗa haka? Gaba muka yi ko baya? Da haka matasa, ku riƙa sauraron iyaye, ku riƙa sauraron malamai. In an ce ku bari, ku bari. Ba duka in ranka ya ɓaci ba, abin da ranka ya ɓaci kawai ka yi abin da ka ga dama, ka buge wanda ka ga dama, ka fasa abin da ka ga dama. Wannan jahilci ne, kuma shi ne abin da ake so a tura mu a ciki. Ina ganin wasu wawaye, wasu sakarkaru, marasa hankali, marasa mafaɗi suna kwatanta Najeriya da Nepal. A zo a yi abin da aka yi a Nepal. Wayanda suke fito muku suna cewa su 'yan gwagwarmaya ne, wasu fa ba 'yan gwagwarmaya ba ne, 'yan kwangilar Turawa ne. Ina mamakin mutum wai ɗan arewa ya manta da Sowore. Sowore mai Sahara Reporters, maƙiyin arewa, maƙiyin musulunci. Ka je ka karanta jaridar shi yadda yake sukan arewa, yana sukan musulunci. Waye wai shine hero? A hero ka ne kai da baka da hankali. Maƙiyinka bai taɓa zama masoyinka ba. Ta ina? Ta ina? Ko wannan shi to wace gwagwarmaya? Allah ka gyara zuciyarmu. Idan aka samu matsala irin wannan, babu ko shakka, kamar yadda muka ga an ƙona gidan shugaban ƙasa, an ƙona majalisa, an ƙona Central Bank, an yi barna, yau aka wayi gari ana ƙona motocin mutane. Manzon mu Annabi Muhammad, Annabi ya ce bayan na koma ga Allah za ku ga son kai da son rai da son zuciya. Mutum ya gina wa kansa ƙaton gida, in zai je airport mota 40 na bin shi, duk an zuba musu mai da kuɗinku, an musu gyara da kuɗinku, an siyo su da kuɗinku. Annabi ya ce za ku ga fifita kai da son rai da son kai. Annabi ya ce duk za ku gani. Eh, suka ce ya Rasulallah, ga takubban mu a hannu, ba za mu fito a buɗa ba? Annabi ya ce a'a, ku yi haƙuri. Annabi ya ce ku yi mai, ku yi haƙuri. Wannan zaluncin ku yi haƙuri. Tunda annabi ya ce mu yi haƙuri, mun haƙura, amma fa muna shan wuya. Amma tunda an ce mu yi haƙuri, me ya kamata mu yi? Mu yi haƙurin. Amma annabi ya gaya mana za a yi wannan zaluncin, ya faɗa mana. Wannan shugaban ƙasar na yanzu Bola Tinubu, da shi da su Buhari ne fa suka yi wa Jonathan zanga-zanga, in za ku tuna, da 'yan babbaƙun kaya, wai su ga 'yan kawo canji. Suka kara mulki a hannun Jonathan. Aka zo dai gara Jonathan ɗin da su ta fuskar dai sauƙi a ƙasa a wasu abubuwa da yawa. Wannan ta wuce, aka ce Buhari bai iya ba, sai wannan. Yana zuwa ya ce ya sayo mai jirgin ruwa. Ka duba ka gani, wai jirgin ruwa inda ake jin yunwa, wai kuma a sayo jirgin ruwa. Ka rasa alaƙar yunwa da jirgin ruwa. Yunwan mutane za ka yi magani ko jirgin ruwa? Aka ware wasu kuɗi a sayo jirgin sama. Kai ka san wanda ya zo mulki ya ce ka sai mai jirgin ruwa, Ka sai mai jirgin sama. Malam, in zaka je ka nema abinci a wurin Allah, ka je ka nema, wannan ba zai taimake ka ba. Wallahi ƙarya yake. Duk wanda ya ce ka sai mai jirgin ruwa da jirgin sama, to tun daga nan ka san sai dai ka kakkaɓa ƙuri'a ka a gaba, ka sai da zaka watsar da shi. Amma ba kai ya zo ma aiki ba, ƴaƴansa ya zo ma aiki. Dole mu gaya kanmu gaskiya. Annabi ya ba mu haƙuri kuma mun haƙura. Ba a taɓa samun al'ummar da suka yi fito na fito ba, ba a taɓa samun al'ummar da suka yi fito na fito da gwamnati ba, face ɓarnar da aka shiga ciki gara da da yanzu. Wannan shine kuma gaskiya. In dai al'umma ta fito na fito da gwamnati, aka yi ƙone-ƙone, aka yi rashin mutunci, wallahi gara jiya da yau. Ku je kuma ku duba ƙasashen da aka yi haka, gara jiya da yau. Yanzu wannan ƙasar Nepal an lalata NEPA, an lalata. To yanzu ga duhu, za a ci gaba da fyaɗe, za a ci gaba da ƙwace, za a shiga hayaniya da hatsaniya, sai a ce gara jiya. Shi yasa Ibnu Taymiyya, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce in yi kwana, in yi shekara 60 ƙarƙashin shugaba mugu azzalumi ya fi mun sauƙi in zauna kwana ɗaya ba gwamnati. Kaga wannan shine malami, fiqihu kenan. Wanda Allah ya so shi da alheri sai ya sa mai fahimta addini. Idan yanzu aka ce babu gwamnati a Najeriya na awa ɗaya, wani sai ya ƙwace matarka, wani sai ya ƙwace gidanka, wani kai da ka gan shi sangame man ƙato ne, gashi ƙato ga talauci. In ba Allah ba zai haka? Wani kuma gashi ɗan firit kuma shi yake da kuɗin. Wani abu sai Allah. Wani ga yanan bai da mata ko ɗaya, wani kuma yana da huɗu. Kai ka san in aka ce ba gwamnati ba a zama lafiya. Allah hakimu ne mala. Kaga wani mutum gashi mummuna amma yana da kuɗi, wani kuma gashi kyakkyawa, can kada Allah ya bashi, bai da kosisi. Allah mai rabo ya baka kyau ba kuɗi, wani ya baka muni ya baka kuɗi. Shi Allah la yus'alu amma yaf'alu. Ba a cewa Allah dan me kai kaza, ba wanda ya sa, sai dai kowa ya kalla ya bi yadda yayi. Allah ka gyara zuciyarmu. Don haka mu sani abin da yake faruwa, in aka ce dole sai an kawo canji da ƙarfi da zanga-zanga, to abin da zai faru na ɓarna gara jiya da yau. Saboda hakan ne lima fi zalika min za'za'atil amni, ana samun girgiza zaman lafiya, wa isaratil fauda, da haifar da hayaniya, wa ihdafu amali shagab wa nahab, za a samu ƙone-ƙone da ƙwace-ƙwace, wa iqa'il adawati wa tasadum, za a samu adawa wa tasadum, da ainihin buga in buga, wa taqatul, da yaƙe-yaƙe, baina rijalil amri, wato al'amni, wal mutazahirin, tsakanin jami'an tsaro da kuma waɗanda suke masu zanga-zanga. Jami'an tsaron nan fa 'yan uwanmu ne, ɗana ne da ɗanka, ƙanina ne da ƙaninka, ɗan uwana ne da naka, ba abokan faɗanmu ba ne. Su ma suna shan wahala. Tsoffin polis fa, polis da suka yi wa Najeriya wahala shekara 35, sai ga su suna ɗaga kwali, a taimake mu a cire mu daga ƙarƙashin ƙungiyar fansho. Sun ji wuta, bala'i. Ka duba wannan masifa, wannan wace irin ƙasa ce? Mutum ya shekara 35, ku cinye samartakarsa tun yana matashi har ya tsufa ya duka, abin da zai ci abinci ma sai ya ɗaga kwali. Hai bi isa ha'ula'i, tir da waɗannan shugabanni, ba su zama na ƙware ba wallahi. Allah ka gyara zuciyarmu. Duk da shi ma ɗan sandan ajiya mugu ne, wato ba haka ba ne? Muna dukan juna a duhu, ka zalunce ni, ni ma in zalunce ka. Mu ga kanmu gaskiya. Don haka idan aka samu rigima tsakanin 'yan sanda ko sojoji, jami'an tsaro, da mutanen gari, abin da ya sa muka ce a bari, nahika an dukulil mundassina, nan da ake samun shigan masu mummunan manufa, masu barna da mujirmai, criminals, su yi amfani da wannan dama litanfidhi ma'aribihim wa aghradihim, don zartar da ajandarsu. Lokacin da ake End SARS, aka samu wani mara hankali, ko in ce mugu, ya zo ya ce, "Kai, ga naira miliyan 10, ku sai fiye wata, ku ci gaba." Ya gaba. Idan da na ƙwarai ne, sai ɗebo ‘ya'yansa da matarsa zuwa tsaya. Ka taɓa ganin ɗan siyasa ana haukan siyasa an sha ƙwaya ka ga ‘ya'yansa? Ka ga min ɗan siyasan da yake zuwa kamfen da ‘ya'yansa da matarsa. Suna gida, sai ‘ya'yan mahaukata wayanda ba su da hankali sun haifi ‘ya'ya sun zuba a titi, a ba su ƙwaya, a ba su naira 500 ko 1000, su ta zagin mutane.
Matasa, ku waye, ku yi karatu, ku waye. Ɗan siyasa bai taimakon ka. Allah ya gyara zuciyarmu. Fitina kala kala ce, fitina ta ha'inci, sata, tara hanya, wal ikhtitaf, da abin da ake na kidnapping. Ba abin da ya kai mu zuwa ga wannan sai son zuciya da rashin ƙana'a. Wani ya kama mutane 50, an bashi miliyan miliyan, amma har yanzu bai daina ba saboda rashin tsoron Allah. Al'umman musulmi muna shan wahala daga maƙiyanmu, suna ɗanɗana mana azaba, maƙiya na cikin gida da maƙiya na waje. To kaji, Allah ka gyara zuciyarmu. Daga ciki manzon mu Annabi Muhammad ya ce al'umma sun kusa su kewaye ku ta kowace irin hanya, su riƙa muku cin tuwon ƙatti, kamar a aje tiren tuwo, tiren kaɓaki, ƙatti su kewaye, kowa yana buga loma. Annabi ya ce haka al'ummomi za su taru muku. Suka ce, "Ya Rasulallah, lokacin ba mu da yawa ne?" Annabi ya ce, "Bal antum kathir, kuna da yawa. Yadda ka san taron tsintsiya ba shara, haka za ku koma." Yau a ce an kwaɗa 'yan arewa a Edo, to za a ɗau mataki, Allahu akbar, shiru. Can ma an kwaɗa wasu, to za a ɗau mataki, ba shiru. Can ma an kwaɗa wasu. Kai malam, al'ummar da ta zama haka, sai dai ka ci Allah ce to mu. Don haka muke, ba abin da kuma haka za a tsaya, shi kenan magana an gama. Yau aka fara. Ai idan ka rasa shugaba na ƙwarai mai kishinka, babu abin da bai faruwa da kai, kamar da yadda muke ciki. Don haka maƙiya na ciki da na waje, kowa hari yake kawo mana. Manzon mu Annabi Muhammad ya ce duniya ba za ta gushe ba har sai an wayi gari wata rana ta zo, la yadri alqatilu fima qatala. Shi wanda ya kashe bai san laifin da aka mai ba, kawai zai kama tush da bindiga na kashe mutane. Ba wani ya shiga masallaci bai kashe sama da mutum nawa a Kano fa? Ka samu dan musulmi fa ya buga wa masallaci wuta, mutum nawa suka mutu? Don Allah, mai suka yi mashi? Laifin mai suka mai? Haka kawai. Annabi ya ce alkiyama, in Annabi ya faɗa abu fa sai ya faru. Alkiyama ba za ta tsaya ba sai an waye gari mutum ya yi kisan kai, bai san laifin da aka mai ba, shi dai ya kashe kawai. Me aka mai bai san abin da aka mai ba, kawai ya yi dai. Lokacin bai zo ba, lokaci ya zo. Sannan wanda aka kashe, me kai bai san abin da ya ba, shi dai an kashe shi, ya gan shi a lahira, amma bai san ya aka yi ba. Annabi ya ce wannan zamanin zai zo. Shi yasa wata rana da Annabi ya hau wani tudu a garin Madina, ya ce, "Ya ku sahabbaina, kuna ganin abin da nake gani?" Suka ce, "Ya Rasulullah, ba ma ganin komai sai garin Madina." Ya ce, "Inni aral fitana takau khilala buyutikum." Wallahi, Annabi ya ce ina kallon fitina tana sauka cikin gidajenku yadda ruwan sama yake sauka. Fitina a yau ba ma cikin fitina. Wayanda suke kashe-kashe a Sokoto, Zamfara, Katsina, kowane gefe fa yana sallah. Wai Bello Turji ne je maulidi, shi ga masoyin Annabi. Yanzu ina Bello Turji, ina son Annabi? Kuma har aya yake ka, ba abin dariya bane. Wai Bello Turji ke karanta aya, wai inna dina inda Allah islamu. Aya kai ina kai ina Annabi? Ai babu kisa addinin Annabi, babu kashe mutane. In dai masoyin Annabi ne kai, har za ka maulidi saboda kana son Annabi, to ka daina kashe mutane, ka tuba, ka aje makami, ka zo ka tuba, ka fita daga wannan fitina, ka zauna lafiya. Shine kake masoyin Annabi. Duk wayanda ke kisan da wanda ake kashewa, waye ba musulmi ba? Duk musulmi ne. To wannan ita ce fitina ta ƙarshen zamani. Shi yasa idan muka ga wani abu zai faru na fitina, ko me muke da shi sai mu aje, mu sake janyo hankalinku matasa, cewa wannan abin da ake kiran matasa na yawan zanga-zanga da tashin hankali baya da amfani. Idan matasa sun ji, mu tsira gaba ɗaya. Idan ba su ji ba, su kife mu kife, iyakarta. Ko ba haka ba? Can dai aka nufa. Annabi ya ce na ga fitina tana sauka a gidajenku kamar yadda ruwan sama yake sauka. Gashi dai muna gani. Allah ka tsiratar da mu daga waɗannan fitintunu. Zubar da jini, ƙwace dukiya, kai abin da ya Allah kaɗai ya san iyakar shi.
Annabi ya faɗa ya ce yaqtulu ba'dukum ba'da, za a kai lokacin da ɓangare na kashe ɓangare. Hatta yaqtula rajulu, mutum yayi kisan kai, jarahu, ya kashe makwabcinsa. Yau mutum ne ya kashe makwabcinsa. Wa ibn ammihi, ya kashe dan baffansa. Wa za qarabati, mutum ya kashe dan uwansa, dan uwansa na jini. Wai wata mata mijinta zai ƙara aure, ka duba wani sakarci, wai tana faɗa da mijin sai ta kama 'ya'yan da suka haifa ta kashe. Ka duba, ina ga wannan ta tabu. 'Ya'yansu da suka haifa ta kashe su don ta kuntata wa mijin. 'Ya'yan da in kin tsufa su za su tallabe ki, to wai me suka yi maki? Wato idan kana jin laɓe yanzu a ce maka ka nemo mahaukata ka bar wannan mata. Wannan abin da muke gani fa masifa ce fa. Abin da zan rufe mana da shi daga ƙarshe, dole na san idan abubuwa aka yi magana irin wannan, me mafita? Mafita na da yawa, amma na farko shine riko da Alƙur'ani da sunna. Matasa, duk abin da ya taso wani ya ce a zo a yi kaza, ka ce Allah ya ce a yi, Annabi ya ce a yi, menene hukuncin musulunci a kai kafin ka shiga ciki. In ba haka ba za ka je ka yi mutuwan mushe, a kashe ka a banza, tunda ba jihadin musulunci ka tafi ba, ba addini kake taimako ba. Ana faɗa muku gaskiya kuna cewa an ba mu kuɗi. To amma ba mu kuɗin, mu ma ba mu cancanci kuɗin ba ne a ba mu. Ina kuɗin suke? Mu da ku ina ake saida man abinci da arha, kai ana saida mana tsada? A ina ne wurin? Duk ba tare muke shan wahala ba. Ana faɗa mana abin da za mu halaka in mun yi, kai kuma kana zargi wai an ba mu kuɗi. Ni a wajen zuwa huɗuban nan na gamu da wani ɗan gwamnati ne, ina ruwana da shi? Ba abin da ya dame mu da su. Magana ce ta gaskiya akan kowa, ko kana gwamnati ko kana mabiyi, kowa a gaya mar gaskiya. In za mu yi aiki da gaskiya mu gyara, kuma mu ma ɗin kirkin gare mu. Ka je ka nemo mai gyaran wuta, za ka gane ba mu da kirki. Ka je ka nemo fulamba, za ka gane cewa lalle mun cancanci irin wannan shugabanni. Ka je ka nemo bakaniki, duk wanda ka sai yana sana'a hannu, a cikin mutum 100 za ka samu 90 macuta ne, azzalumai ne. Haka muke, azzulmu min shamin nufusi wa in tajid za'ifatin fali illati la yuzlimu. To mu koma mu riko da Alqur'ani da sunna, na ɗaya kenan. Abu na biyu, addu'a makamin mumini. Ya za ka bar addu'a ka kama zage-zage? Addu'a gaskiya ce. A bar addu'a a zo ya fito na fito, a'a, ba abin da ya kai addu'a. Ko annabi yaƙi za shi, sai ya fifita addu'a kafin yaƙin, dan ya san bai iya samun nasara sai Allah ya bashi nasara. Addu'a. Abu na uku, yawan istighfari. Maimakon ka zauna kana jin waƙe-waƙe na banza, ka riƙa astaghfirullah wa atubu ilai, ka riƙa ambaton Allah kana istighfari, Allah zai kawo mana sauƙi. Abu na gaba shine yawan sadaka. Taimakon masallaci ka bayar, taimakon marayu ka bayar, yawan sadaka. Duk al'umma kai, duk mutumin da ya rungumi sadaka ba a kai gwiwarsa ƙasa. Ka je ka duba, duk mai yawan sadaka ba a iya kai gwiwarsa ƙasa, ko da zai faɗi sai Allah ya ba shi madogara, bai kai ƙasa. Shi yasa manzon mu Annabi Muhammad ya ce sana'iul ma'rufi, yawan alheri da yawan sadaka da taimako, ta ƙima sari a su'i, tana kare bawa da faɗawa mummunan ainihin makoma, sannan yana tsarewa daga samun munanan cututtuka, sannan sadaka tana ainihin disashe fushin Ubangiji. Da fatan ‘yan uwa za mu kiyaye. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ka gyara zuciyarmu. Wannan fitintunu da muke fama da su a Najeriya ba dare ba rana, fitinar zaluncin shugabanni, fitinar kashe-kashe, fitinar tsada, kai fitina iri-iri. Ya Allah, ba mu iyawa, muna kawo kuka gare ka. Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka tausaya mana. Wannan ƙasa tamu Najeriya, Allah ka zaunar da mu lafiya. Waɗanda suke da mummunan manufa akan wannan ƙasa, Allah kada ka ba su nasara. Allah ka shirya matasanmu, Allah ka dawo da mu akan addinin ka kyakkyawar dawowa. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilaik. Qumu ila salatikum yarhamukumur rahman.